بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. A masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuka gani a taken wannan bidiyo, wato wannan bidiyo taken shi shine mafarkin ruwa. A wannan ruwa daidai ne ruwan kogi ne, ko ruwa ne cikin ƙwarya, ko ruwa ne na wani kududdufi. To ruwa dai da ma'anar ruwa, amma ba na sama ba, ruwa dai da ka sani da ma'anar ruwa. Shine za mu kawo muku kaɗan daga cikin fassarorin fassarar mafarkin shi da bayanonin shi. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku yi mana subscribe ga wannan tasha tamu mai albarka, wato Zakanya TV, sannan ku yi liking, sannan kuna iya ajiye ainihin wato ainihin tambayoyin mafarkenku, kuna iya ajiye mana shi a comment domin mu muku bidiyon shi ko kuma ba ku ansan shi a rubuce. A ruwa a mafarki ya kasance rayuwa ne mai daɗi. A wanda ya yi mafarki ya ga ruwa a gidansa, to yana nufin zai samu arziki da dukiya matattari, wato ma'ana mai yawa kenan. Kuma zai samu ganima mai tsananin yawa da kuma alkhairai, ƙarin alkhairai sama da alkhairai, alkhairai sama da alkhairai. Kuma hakan na nufin ma a wani fassarar in kai mafarki ka ga ruwa kawai, musamman a gidanka, shi ma yana nufin za ka samu aure, kuma auren da za ka samu wannan mata za ka samu albarkatu na 'ya'ya da ainihin dukiya da ƙarin arziki saboda dalilinta. Sannan wanda ya mafarki ya gani a mafarki an ba shi ruwa cikin wata ƙwarya, wanda ya ga an ba shi ruwa, ga ruwa nan cikin wata ƙwarya an ba shi a hannu, to wannan mafarki yana nufi kuma zai zamo dalili ne na samun haihuwa, wato zai samu haihuwan ɗa kenan. Shine sai mafarki ya ga an ba shi ruwa a ciki, an ba shi ruwa cikin ƙwarya. Sannan har ila yau wanda ya mafarki ya ga yana shan ruwa a cikin ƙwarya, ga ƙwarya mai tsarki ga shi nan tsaf-tsaf mai kyau, sai ya ga an ba shi ruwa a ciki kuma ruwan yana sha shi mai mafarkin, to wannan yana nufin zai samu alkhairai daga ɗansa da kuma matarsa insha Allahu. Idan yana da wani ɗa, to zai samu alkhairai dalilin ɗan da kuma matarsa insha Allahu. Sannan wanda ya mafarki ya gan shi yana tafiya a saman kogi ko wata korama, to wannan mafarki yana nufin ƙarfin imani, yana nufin ƙarfin imanin shi kenan da kuma yaƙinin shi da Allah Maɗaukakin Sarki. Musamman ma idan a tattare da shi mai mafarkin a cikin mafarkin yana jin wani magana mai daɗi, ana mai wani magana wanda magana ce ta farin ciki ko wani magana na hikima haka, to insha Allahu wannan mafarki ainihin yana nufin ƙarfin imanin shi da yaƙinin shi da Allah Maɗaukaki, sai ya murna ya ƙara godiya ga Ubangiji. To idan kuma ba haka ba, to wannan mai mafarki idan bai ji wasu maganganu na hikima ba a mafarkin, kuma bai ji maganganun jin daɗi ba, sai ya ji akasin haka, to wannan yana nufin mai mafarkin yana ainihin ya riga ya yi yaƙini, ya kasance ya sakankance cikin wani al'amari wanda cikinsa akwai kokwanto kuma akwai kai kawo a ciki, kamar ƙila wani abu wanda zai zamanto mai cutar da shi ne, ko al'amari ne wanda zai zamanto an yaudare shi a ciki, to sai ya mafarki ya ga irin wannan mafarki kenan. A wani fassaran kuma aka ce wannan mutumi wanda ya wannan mafarki, to ainihin zai yi tafiye-tafiye wanda a cikin tafiye-tafiyen akwai tsoro da kuma zulumi da kuma haɗarura a cikin tafiye-tafiyen. Sannan wanda ya mafarki ya gan shi a cikin kogi mai yawa, kogin ga yawa sannan kuma ga zurfi, sannan kuma shi mutumin yana cikin kogin yana ta ninƙaya, yana ta iyo, yana ta iyo, ko bai kai ƙarshen wannan kogi ba, shi bai nutse ba kuma shi bai kai ƙarshen kogin ba, yana ta ninƙaya dai a cikin kogin. To wannan yana nufin mutum zai samu duniya da yawa kuma zai ji daɗi da ita sosai. Zai samu duniya, zai ji daɗi da ita, zai tara duniya sosai. Shine sai kai mafarki ka ganka a cikin ruwa kana ta iyo, kai kuma baka kai ƙarshen ainihin ruwan kogin ba.
Domin ita duniya a cikin mafarki kogi ne mai tsananin zurfi. Ma'anar duniya kenan a mafarki. Wataƙila kuma aka ce idan kai mafarki ka ganka a cikin kogi kana ta ninƙaya kuma kai baka nutse ba, to wannan a wani fassaran aka ce wannan mai mafarki zai haɗu da wani babban mutum a rayuwarsa, ko mutumin nan zai taimake shi kuma zai amfane shi sosai. A nan za mu dakata a cikin mafarkin ainihin ruwa kenan. Kada ku manta ku yi mana subscribe ga wannan tasha tamu mai albarka, wato Zakanya TV, sannan ku yi liking, sannan ku yi mana sharing. Sannan kuna da wasu tambayoyi akan mafarkenku, za ku iya yi a ainihin layin sashin comment namu. Idan muka zo za mu gani kuma za mu ba ku amsa ko mu yi muku bidiyon shi. Alhamdulillahi.